Sannan tunatarwa ta gaba. Gwamnati ya ƙara inganta sashe na koyar da elef a makarantu san ƙasarsu da kishin ƙasarsu. Koyi da annabawa suna son ƙasashensu, suna addu'o'in alheri ƙasashensu. Da sa musu yanayi a zukatansu irin na soji, na ka iya ba da rayuwarka don kariyar ƙasarka, ƙasar haihuwarka, ƙasar haihuwar kakanka. Ka iya ba da rayuwarka duk yadda talauci maka katutu, za ka iya ce ma talaucin sai dai ka kashe ni, ba zan karɓar makamai ga Turawa ba don in kashe ƙasata, don in kashe uwayena. Gwamnati ya sa ana gajeren ɗan tiyatar ga tele, ga radiyo da muryar yara a kan kishin ƙasarsu da son ƙasarsu da iya ba da rayuwarka don rashin aiki, don talauci. Ba zan karɓi makami ga Turawa ba don in kashe ƙasata. Bisa ga haka, bisa ga wannan ma'anar, ya kamata a ce ana samun irin wannan ɗan gajeren tiyatar ga tele na ƙasa, ga radiyo na ƙasa. Wannan kenan. Assalamu alaikum. Tunatarwa ta gaba. Babban ƙashin baya wanda duk zai kawo mu ci gaba cikin komi shine baki ɗayan wato shugabanni su sa adalci gaba. Tun daga shugaban ƙasa, ministocin shi, gwamnonin jihar shi, juju-juju, da dukkan ministan ilimi da na ƙasa gare shi, da musawallakwal, da kowa ya zan ƙasar adalci ne gaba. Idan ƙasarmu duka ta zan adalci ne gaba, to insha Allahu za mu ga cin nasara. Saboda faɗin magabata da suka ce shugabanci in akwai adalci ciki, Allah na wanzar da shi ya dawwama ko da kahiri ke yin shi. Amma in akwai zalunci ciki, Allah na watsar da shi ko da musulmai ne jaye da shi, ko da ba su tsarin musulunci yake. Inda ya yi zalunci, to zaluncin nan shi ke watsar da shi. To kenan wannan adalci shine ya gagari wa'anga ƙasashe namu, kowace ƙasa da gwargwadon yadda rashin adalcin ya rusa ta, kowace da gwargwadon girman zaluncin da ke cikinta da irin yadda ya rusa ƙasar. To kenan tun da ana ƙoƙarin neman gyara da neman Allah ya kawo taimakon shi, to sai mu rungumi adalci baki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta ƙarshe, babu wani abu bayan wannan. Kamar yadda Allah ya ce, fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. Me a bayan gaskiya? Ya ce sai dai ɓata. In dai har aka bar gaskiya to ɓata ce kawai. To kenan in dai har aka bar adalci, to shikenan ba za a samu yadda ake so ba. Duk wasu dabarun da za a yi a ƙare ba a samu ba. Allah shi taimake mu da gyarawa baki ɗaya.